Nisful Hayat kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'azin Sheikh Ali Isa Pantami ta tuna wanda yake faɗin ki zama mace mai sirri tsakaninki da mijinki, kar ki zama mai fallasa sirrinki ko ga iyayenki ne, ko ki zama mai kai ƙarar mijinki idan kuka samu saɓani, domin fa ko da wata rana kun shirya su fa magabatanki ba za su taɓa mantawa ba, hakan zai sa su dinga ganin shi da tabo. Hakan ya sa ta cikin kuka ta ce, Ummi ku gafarce ni, ni ba abin da na kawo muku. Tsaki Ummi ta ja shine abin kuka. Aisha ne ta ce, Ummi ƙarya take yi, ba shi ba ne sissa, ko dai baki da lafiya ne? Girgiza kai ta yi, Ummi na yi kewan ku ne sosai, amma ni lafiya na ƙalau. Rungume ta Ummi ta yi cikin rashin gamsuwa. Ajiyan zuciya Zara ta hau sake jin jikin Ummi. Aisha ma ɗaura kanta ta yi cikin a cinyan Ummi. Har mami ta kwanta Adil ya shigo, da kaman ba zai tambaya ba, sai kuma ya ce, Mami wai kwana nawa su Aisha za su yi a gidansu? Ɗan jim ta yi, ku bar su su yi sati ɗaya, kun ga sun jima ba su ga ummansu ba, ko bai maka ba. Sosai sosa kai yayi domin har ya fara kewan Aisha. Ya ce iyaye, amma mami ai hutun one week dukkanmu muka ɗauka. Ta ce ai shikenan, kaga ana gobe za ku tafi, sai ku je ku kai su gidan girani su kwana, washe gari sai ku wuce, ina ga shikenan. Cikin rashin annashuwa ya ce okay, as you say best mom. Ficewa ya jiki a sanyaye. Murmushi mami ta yi dan ta gama gano Adil. A cikin sati ɗayan da su Aisha suka yi a gidansu sun samu nutsuwa sosai. Tun ana gobe za su tafi Zara ta dinga kuka domin ta tsani zama da Abid gaba ɗaya. Haka Aisha ita ma ta dinga yin kuka. Adil ne kaɗai ya zo ɗaukan su. Yana zaune a falo, idon shi na kan bedroom ɗin Aisha kaɗai yake son gani dan yayi wani irin kewanta. Shatima da ke gefe ya ce ka yi haƙuri yanzu za su fito. Kai ya gyaɗa. Nan Shatima ya dinga jin shi da fira, sakin jiki yayi suka dinga fira. Zara ce ta fara fitowa, idanun nan a kumbure, tana jan ƙaton trolley ɗinta da sauri ya ɗauke kai. Shatima ne ya ce ke ina Aishan take? Kan ta bashi amsa Ummi ta fito tana faɗin, Shatima na rasa yadda zan yi da Aisha, ta rungumi Amira ta ƙi sakinta sai kuka take. Shatima ne ya miƙe da sauri yayi ɗakin. Shiru Adil yayi, a hankali ya ce Ummi. Ummi da ke tsananin jin kunyar shi a sanyaye ta amsa, Ummi dan Allah ina roƙon alfarma a bamu Amira mu tafi da ita in dai ba damuwa. Shiru Ummi ta yi kafin ta ce ka gaskiya bana da daman cewa na yarda har sai baffan su ya amince. Adil ne ya ce to Ummi in ba damuwa sai mu jira baffan ya dawo mu tambaye shi tukun. Ciki Zara ta koma ta ƙara sakin wani kukan. Shi ko Adil ya yi hakan ne saboda farin cikin Aisha, don ya san tana son Amira sosai. Sai da Baffa ya dawo Adil ya tambaye shi, ya so ya hana, amma sai Adil ɗin ya yi ta roƙon shi. Hakan ya sa ya ce shikenan ba matsala, amma ka je sai goben idan za ku tafi sai ka zo ka ɗauke ta. Godiya Adil ya yi sosai. Duban Ummi Baffa ya ce sai ki kira min Shatu. Tashi ta yi, bata jima ba suka fito tare da Aisha da fuskarta ta kumbura saboda kuka. Faɗa Baffa ya fara mata sosai yana faɗin daga yanzu ko sun zo kasan kar Adil ya ƙara barin Aisha ta zo ta kwana a gida. Maza tashi ki bi mijinki, gobe mijinki zai zo ya ɗauki Amira tare za ku tafi can Amerika. Wallahi bacin Adil da ba zan ba ku Amira ba. Cikin farin ciki Aisha ta tashi ita da Zara suka fice. Bin bayan ta yayi da kallo ganin tana murmushi, shi ma murmushin yayi. Godiya ya sake yi musu Baffa ya sake yi wasu Baffa. Baffa ya sake mishi faɗa akan ba komai zai dinga biye mata ba. Kuɗi ya ciro wanda bai san adadin su ba ya ba Baffa, amma sam ya ƙi amsa. Ijiye musu yayi daga nan ya fice. Bayan ya fita ne yasa yara suka dinga shiga da kayan abinci kala kala. Ko da Baffa ya fito ya riga ya ja motar sun wuce, ga sauran kayan nan da aka fito da su ba a gama shiga da su ba. Murmushi Baffa ya ce ma yaran su ƙarasa shiga da su. Bayan sun gama ya ɗauki kuɗi ya ba su, suka ce ai Adil ya riga ya ba su. Gaba ɗayansu su ma suna baya Zara da Aisha, hakan yasa ya zama kaman direba ɗinsu. Bai ce da su uffan ba, ya ja su zuwa gidan Girani don tana ta ƙorafi. Bayan ya yi fakin dukansu suka fito.
Boy help ɗin gidan ne ya ja musu trolley ɗin zuwa ciki. Granny da ke sakowa daga step ganin yaran ya shigo da kaya, bayan shi Zara ne da Aisha, sai Adil da ke bayan su, yasa ta ɗaure fuska tare da faɗin, "Maza ku juya ku koma, sai kuka ga daman zuwa, sai ana gobe za ku tafi. Ni da na so a ce a gidana kuka yi one week ɗin." Cikin shigan lallashi Adil ya ce, "Sorry, Granny." Ɗaure fuska ta yi, "Zo nan, Fatima." A hankali Zara ta matsa kusa da ita, kunnenta ta riƙe. "Ke ce kika ce sai yau za ku zo ko? Dan ke ce babba." Kamar za ta kuka ta ce, "Ba ni ba ce, Aisha ce, yanzu ma da ƙyar ta zo." Duban Aisha ta yi, sai Aisha, zo nan. Shagwaɓe fuska Aisha ta yi tare da ɓoyewa bayan Adil dan ba ta so a kama mata kunni. Granny ta ce, "Miƙo min ita, Adilu, maza." Dariya ya sa, "Ki yi haƙuri, Granny." Ba za ka miƙo min ita ba? To matsa ni in ji dalili. Ƙara ɓoyewa Aisha ta yi a bayan shi. Murmushi Granny ta yi irin nasu na tsofaffi, ta ce, "Shikenan, kai mai mata ko? To in kun sake dawowa a nan za ka bar min Aisha in ga ta tsiya." A hankali ya ce, "Ba sai kin sake ganin mu ba." "Me kace, Adilu?" "Ba komai." Murmushi ta yi, "Ku shigo, jikokina." Dining ta sa su suka nufa, sai da ta sa su suka ci abinci sosai sannan ta dubi Adil. Wai ina Abidu yake? Saboda shaƙiyanci bai je ya ɗauko matar shi ba. So kai yayi, bai jin daɗi ne, amma zahiri cewa yayi ba zai je ba, ta shekara mana. Bai jima ba ya tafi ya bar su. Zara da Granny ta hana su bacci da sha wannan yi tsarki da wannan, da ƙyar ta bar su suka yi bacci, suna jin daɗin yadda dangin su Adil da Abid suke son su kuma suna ji da su. Washe gari ko da Adil ya je ɗauko Amira, an gama haɗa mata kaya, sai murna take yi. Sai da ya ƙarasa aka shigar da su da wasu kayan sannan ya tafi gidan Granny ya ɗauki su Aisha da suka shirya suka wuce gidan Mami. Mami ma kanta ta ji daɗin jin za su tafi da Amira, domin dama abin da ke ranta kenan. Abid tun da aka fara musu nasiha akan shi na ƙasa, har sai da ya ji an gama ya ɗago. Haushi duk ya ishe shi. Zara kan kuka ta fara sosai. Security ne suka ja su dukkansu zuwa airport bayan Abid ya cika su da 19 na arziki. Bayan sun tafi, duban Abi Mami ta yi, "I'm feeling comfortable." Jiya da Adil ke nuna kula ga Aisha kaman ba auren haɗi ba, yana bata wani extra careful, hakan ke nuna she is so dear to him. Amma Abid sai dai addu'a. Wani murmushi Abi ya saki wanda yake nuni da abubuwa da yawa. Hakan ya sa Mami saurin cewa, "Ban gane murmushin da kake yi ba, Abi." "Ke ma kanki na ɓoye miki ne ban faɗa miki ba, amma auren su Adil ba kuskure aka yi wajen canjawa ba, ƙirƙirarren abu ne." Dafe ƙirji Mami ta yi. "Abi, kana so ka ce da gangan aka canza auren Adil aka bashi Aisha, Abid kuma Zara?" Ana gobe ɗaurin aure. Dawowan Abi kenan daga Abuja fadar shugaban ƙasa. Tun da ya iso yake ta faman neman Adil, kuma duk an kira shi bai shiga ba. Hakan ya sa hankalin kowa tashi, domin tun jiya ba wanda ya gan shi. Abid sun haɗa party na sojoji, amma hankalin shi na gun ɗan uwan shi. A can guest house ɗinsu da ke fadar Mada Abi ya yi parking, domin yana da tabbacin can ne kaɗai inda Adil yake zuwa inda ya dawo daga US, yana so ya samu hutu. Ɗagawa mai gadi hannu yayi ya taho da gudu. Abi ya ce, "Adil ya zo gidan nan kuwa?" Shiru mai gadi yayi. "I, ya zo tun jiya, amma ya ce kar da na faɗa wa kowa ko da an zo ana tambayan shi." Na gode kaɗai Abi ya ce. Ya buɗe motan yayi cikin gidan. Falon fes, ba alamun an zauna ko an ci wani abu. Hakan yasa Abi ya nufi bedroom ɗin. Har ya kai hannu ya murɗa handle ɗin zai shiga, ya jiyo muryar Adil yana cewa, "Na'am." "Fine now, doctor, and take the drugs." Ido Abi ya zaro, me ke damun Adil? Bai gama tunani ba ya ji murya wani da alama shine doctor ɗin ya ce, "You have told me the problem, captain. You are too young to be suffering from heart diseases." Wani irin faɗuwa gaban Abi yayi. Heart diseases? Dafe ƙirjin shi yayi da ke buga mai. Why to pass? Muryan Adil ya ji yana faɗin, "My brother be a bad boy. Dakta, yana bin mata, yana shan alcohol. Sometimes kullum kuka nake ina roƙon Allah shirya min my twin bro. He is not okay. Always bana son me ke damun shi ba, baya da fara'a. My brother is my life. Ina son shi sama da komai a duniyan nan idan ka cire iyayenmu. Tun a mafarki na fara ganin ta, na fara santa.
Kullum in tana min gizo tun ina US. Kullum addu'a na idan tana duniya Allah ya nuna min ita. Wata rana I'm on my way from airport to house, na haɗu da yarinyar tana haɗe. Ina ganin ta a mafarki na, I fell for my heart her at a glance, my first love, my Aisha. Cak Abi ya tsaya, kan shi ya wani irin sarawa. Na bige ta a mota, na ɗauke ta na kai ta hospital. Dr. Sham, I love her. I just fall for her naturally. Ina son ta sosai with all the fiber in my body, with all my soul. I love Aisha with all my mind, my heart and soul and the right. Zan bayan na kai ta hospital, I'm trying to confess my love for her 'cause I understand she was the one for me, mine, but na kasa dan bata farka ba. Dan bata farka ta ganni ba. I was with her, ina kallanta tsawon wannan rana, amma bata farka ba. Ana haka aka min kiran gaggawa, my brother bai da lafiya. Na danka amanarta a hannun Dr. Shu'aima. Na ce in ta farka ta mata kwatancen gidansu, ta kai ta ta gani, ta gane min gidan, zan dawo. A lokacin alcohol ya fara taɓa liver ɗin brother na. He can die in bai daina ba shaye-shaye ba. Ƙasar Indiya muka fita da shi lokacin da har muka samu ya dawo daidai. I was dreaming about her. Babu ran da zan yi bacci na farka ban yi mafarkin my Shatu ba. Unfortunately, ran da na dira a Nigeria da murnar zan je in ganta kuma in nemi aurenta, brother na as well fell in love. Na yi murna, na nemi ya kai ni na ganta. Doctor, she is ita ce he fell for her at once. My twin bro ya kamu da ƙaunar my Shatu wacce nake mafarki kullum a kanta. Ya min alƙawarin ya daina komai, ya daina shan alcohol saboda son da yake mata. I was madly jealous. Zuciyata ta yi baƙi sosai da na gansu tare. I don't know sanda na fara tsanan brother ɗina. Ba rana I cry sosai. From how things were going, sai na fara lallaɓa kaina, ina lallashin kaina. Ina son Aisha and my brother too, but ni na fi shi buƙatanta. Amma haka nan na yi sacrifice don ceton lafiyan shi. Hakan ya sa na nuna ina son Zara, sister ɗinta, don dai kar na rasa jinin Aisha. Har aka zo aka sa rana, lallaɓa kaina nake yi, battling with depression, dan I was seriously depression. Ni kaina ban san lokacin da na yi ma Aisha wannan strong so ɗin ba. Ban faɗa wa kowa halin da nake ciki ba. Tunda aka sa rana na bar ƙasar straight to India to hospital saboda ciwon da nake yi a kai admitting ɗina. Bayan na ji sauƙi na koma gida na US, na fara sort of all things just to stop thinking about Shatu. My brother happiness is everything to me. Dr. Sham, Aisha is blessing to me her. Yanzu na kasa gane Aisha na san Abid ko kuma ta amsa ne kawai. Gashi gobe ne ɗaurin aure. Na dawo nan ne don na samu rest of mind. Kar ka damu dakta, ciwo baya kisa sai dai idan lokaci na ne yayi. I will be fine. Zan ci gaba da shan magunguna da ka rubuta min. Ko kaɗan ban ga laifin Abid ba, domin da muna yara har muka girma muna yawan cewa mata ɗaya za mu aura. I guess sai sa Allah ya sa muka so abu ɗaya a lokaci ɗaya. Kuma again Allah mai jujjuya al'amura ne. He can do the undo and Allah has the power to do the unthinkable. Trust me, doctor, this is a test from Allah and we will pass insha Allah. Kan Abi ne ya fara vibrating, bai ƙara tsayawa jin komai ba yayi waje. Tunda ya je gida ya kasa zaune ya kasa tsaye. Safa da Marwa ya fara yi yana tunanin mafita. Gashi yanzu gobe ne ɗaurin aure. Aisha ita ce maganin heart disease ɗin Adil. Ya yi sadaukarwa babba wanda ba kowane ɗan uwa ne zai iya tunani yake zai iya rasa Adil. No, ba zan bari hakan ta faru ba, ya furta ciki. Fu ya fice hankalin shi tashe. Gidansu Aisha ya nufa. Sallama ya sa aka mai da Baffa. Baffa ya fito ya mai iso zuwa masallacin ƙofar gidan. Bayan sun gaisa, Abi ya kora wa Baffa zance tare da neman alfarma a canza ɗaurin auren.
Ba tare da kowa ya sani ba. Shi ma Baffa bai wani ja ba, ya amince. To kin ji dalilin canja wannan aure, kuma na bibiyi Dr. Sham, ya tabbatar min Adil ya fara samun sauƙi, dan dama Aisha ita ce damuwan Adil, kuma yana shan magungunan sosai. Abid ko dama san da yake mata bai kai na Adil ba, shi yasa kin ga ba wanda zai ce ba a mai adalci ba a ciki ko? Mami da tunda Abi ya fara magana take kuka, kasa cewa komai ta yi saboda kukan da take yi. Rungume ta Abi yayi sosai, cikin kuka ta ce, "Abi, yanzu Adil ɗina ne ke ɗauke da heart diseases?" Ƙara rungume ta yi. "Supers, please mami, ki daina kuka, ya samu sauƙi fa sosai." Waya ta jawo ta yi dialing number Adil, tana jin son shi na circulation into her blood. Ringing biyu ya ɗauka an mami na. Ijiyan zuciya ta sauke jin muryan shi. "Are you okay, son?" Ta tambaya cikin kosawa. Murmushi yayi, "I'm okay, mami. Are you sure?" "I'm sure, mami na. What happened?" "Ba komai, son. Ka sha maganin ka yau?" Huci ya saki ya ɗauka maganin asma ɗin shi ya ce, "Ina sha, mami na." Murmushin jin daɗi ta yi. "Kun isa lafiya? Ina Aisha da Amira?" "Mun isa lafiya, mami na. Suna gida, ni na fita yo mana oda ne." "Okay, ka gaida mun su, son. Take care." Murmushi ya katse wayan.